Daga dukkan alamu fa matsalar sauyin yanayi ba zai tafi da wuri ba. Tabbas ana ci gaba da fuskantar wannan matsala na gurɓacewar muhalli da ma sauyin yanayi a ɓangarori daban-daban na duniya. Dalilin haka ya sa ma aka yi taro na United Nations Framework Convention for Climate Change, UNFCCC, a Rio de Janeiro a 1992 don ganin cewa an samar da maslaha akan wannan matsalar, musamman ta samar da kuɗaɗen shiga. Wannan tattaunawar shi ya haifar da abin da ake kira yau kuɗaɗen raya muhalli, wato climate financing. Barkamu da shigowa cikin shirin Climate Change Africa. Sunana Zainab Baba Aliyu, kuma yau za mu tattauna akan climate financing, wato kuɗaɗen raya muhalli. Wa'annan kuɗaɗen raya muhallin kuɗaɗe ne wa'anda ake tanada daga ƙasashe wa'anda suka ci gaba, wato developed countries, zuwa ga ƙasashe wa'anda suke tasowa, wato developing countries, domin magance matsalolin da ake samu na sauyin yanayi. Dalilin haka yasa tattaunawar mu gaba ɗaya zai karkata akalarsa ga climate financing. Bari mu je ga zango na farko a cikin shirin, mu je ga angwanni, musamman waɗanda suke fama da matsaloli wanda sauyin yanayi haifar. Shin sun ma san cewa akwai wani abu wai shi kuɗin raya muhalli? Sannan kuma matsalolin da suke fuskanta sun taɓa ma zuwa wurin gwamnati sun yi koke? Yaya suke magance matsalolinsu? Bari mu je ga zango na farko a cikin shirin, wato zangon mutum da muhallinsa.
Kamar yadda kuke gani, wannan na ɗaya daga cikin ƙalubalen da climate change yake haifarwa. Ma'ana, yana haifar da ƙalubale irin su rashin ruwa, zaizayar ƙasa, har ma da ɗaukewar ruwan sama a ɓangarori daban-daban na ƙasa Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Sai dai akwai kuɗaɗe da wasu hukumomi na Majalisar Ɗinkin Duniya suka ware domin rage raɗaɗin waɗannan annoba da ta damu mutanenmu da ma duniya baki ɗaya. Amma abin tambayar a nan shine, shin mutane ma sun san da waɗannan kuɗi da ake warewa, suna amfana da su? Ku biyo mu a wannan zango na mutum da muhallinsa don jin yadda za ta kasance da mutanen da waɗannan annoba na rashin ruwa yake damunsu. Yawwa, kamar nan da na tarar da kai kana ɗibar wannan ruwa, shin siya kuke yi ko kuma ya dai abun yake? Yi mana bayani.
Yallaɓai, saya muke yi. Mu a haka sayan ma da muke yi, ruwan yana ba mu wahala saboda gidajen ruwan sun mana kaɗan. Mu yi nan mu yi nan kafin mu samu ruwan, wahala muke sha. Kuma 'yan unguwa ga suna suna ta sauraron mu kai masu ruwa. Wahala, kowa yana cikin wahala wannan ruwan.
Gaskiya muna samun ƙalubale ta wajen ruwa, saboda wataran in kaga babu a nan gurin, sai mun tsallaka ko Kawo ko Tisha ma. In babu a nan, to gaskiya kaga ko wannan ko wurin wanki haka ko girki, dole dai a haƙura, sai dole an kunna wannan solar tukun.
Akwai wani huɓɓasa da kuka taɓa yi ko wani ƙoƙari domin ku ga kun fuskanci wata hukuma ko wata ƙungiya domin a kawo muku agaji wurin gyaran wannan wutar?
Eh, gaskiya an yi, don ana zuwa ana tuntuɓar magabata, shugabanni, cewar muna da buƙatar transformer wannan area tamu. To mun yi, mun yi da har yanzu abin da ya citira har yanzu.
Ka san hukuma da yawa, idan ka je wannan sai a ce wajen wannan, idan ka je wannan sai a ce wajen wannan. Hatta ofishin rekan mun je akan me yasa wasu daga baya ruwan yana zuwa amma mu baya ƙarasowa. So abin sai ya ci tura.
Hi lovelies! To gani dai tare da Musa Salihu. Fuska ne wanda kuka saba ganin shi a wannan shirin namu. Yau kuma maudu'in da za mu tattauna shine akan climate Yawwa, climate financing, wato kuɗi.
Climate financing.
Yawwa, da sauyin yanayi. Kun ga very nice combination. To za mu je mu zauna mu tattauna da Malam Musa mu ji abin da ya shirya mana a wannan zaman mu ko? Shin menene climate financing? Kuma wa'annan kuɗaɗen daga ina ake nemo su, kuma menene ma yasa aka fara ware kuɗi na climate finance?
Okay. A taƙaice, kamar yadda kika ce, idan aka ce climate financing, it has to do with kamar kuɗaɗen da developed countries suke warewa su ba ma developing countries so as to address issue na climate change. Adaptation ne ko mitigation ne. Sannan ya forms ɗinsu yake, suna zuwa in form of grant, bond, green bond ko kuma grant, loan. Kin ga loan ba sai an biya. Wannan green bond kuma kuɗin investors ne, sai an maida over period of time. Sannan grant shine wanda ba a buƙatan sai an maida. Sannan da me ya janyo aka fara? Right from Kyoto Protocol da aka yi a 1997, aka yi adopting ɗin shi, a nan aka yi fara maganin climate financing, wanda aka yi adopting ɗin Adaptation Fund. So subsequently, in kika sauko har zuwa 2009, inda aka yi magana, inda aka fara maganan climate financing, kan a karasa aka ƙara magana akan climate financing, har aka zo issue na Paris Agreement, aka yi adopting din shi. Anan aka ƙara maganan climate financing, aka yi coming with green climate funds, su climate investment funds and also other funds and standing committees da aka yi constituting just to ensure effectiveness na climate financing and transparency da kuma reaching target audience and making impact ɗin da ya kamata.
Ok, to wannan funds ɗin da ake magana, so dai an ce an ware kuɗi, mutane gani za su dinga kamar an ware ne in wani abu ya faru da su, kamar ambaliyan ruwa, za su iya zuwa ofishin gwamnati su je su karɓa. Shin haka abin yake, ko dai ya tsarin wannan kuɗin da ake warewa yake, ta ake utilizing ɗin shi?
Eto, ai ko su developed countries ɗin nan da suka ce za su ba da kuɗin, sun ce kuɗin ne zai zo in form of resources. It is going to go kamar from Paris Agreement da suke magana za su ba da za su yi capacity building na developed countries, developing countries din za su yi. Bayan capacity building akwai issue na technology irin su carbon capture da sauransu wanda they are so expensive. They will provide that and also say financial aid. So they have to ensure that you have the policy, you have the capacity to deliver the tax and also da sauransu.
Ka yi maganan policy. Recently da akwai policy da Kano State Government suka fitar na climate change. Shin yanzu kamar wannan policy din, ta yaya gwamnati za ta yi amfani da shi na sourcing fund daga wayannan international donors da kai magana, don ganin cewa an magance wasu matsalolin da muke fama da shi? Kamar recently da akwai wani community da muka je a nan Kano, Bulbula Gayawa, suna fama da zaizayar ƙasa. So for a community kamar haka, ta yaya kake ganin wannan policy din wanda Kano State suka yi signing would help in securing fund?
Okay, in issue na securing fund ne, number one, they draft the policy. Even though I have a glance kan policy din, na ga inda suka yi magana akan bond wanda I know they have the potential su kira investors su zo ga avenue su zuba kuɗin su over period of time with slight wannan interest, za su yi getting kuɗin su back. Then apart from that, they can reach out to developed countries and other pool na funds wanda za su yi accessing, because I believe they have the capacity, suna da capacity, suna da potential, and policy din is well drafted because masana ne wanda suka san abin da suka yi, suka zauna suka yi drafting din shi.
Menene challenges kai as being in the field da zaka ce ake fuskanta na securing wa'annan funds din when it comes to climate policy? Kuma ta ya kake ganin cewa za a magance wa'annan matsalolin don ceto rayuwar al'umma, musamman ma mutanen da suke cikin wannan tsananin issues na sauyin yanayi?
Akwai insufficiency na funds ɗin. Akwai Ba sa isa.
Kuɗin ba sa isa.
Sannan kuma it is too slow kai ma accessing kuɗin. Sannan kuma akwai political will da babu to some extent. So irin a daina wasa da hankali. When you say something, kai holding integrity, stick to what you have said. Wannan will contribute a lot wurin addressing issue na climate financing.
Thank you so much, Musa, for your time. Mun gode da kuma wannan fashin baki da kai mana akan climate finance. To kun ji abin da shi guest mu yayi magana akai, ya ce a daina wasa da hankali. If you say something, you do it. So dan Allah shugabanni, muna using wannan medium mu dan kira ku to please help. Duk yadda kuke gani za ku iya ai pushing a samu wa'annan funds dan a taimakawa rayuwar mutane da suke buƙata. Zainab, this is me throwing back to you in the studio.
Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Lallai mutane da dama ba su da masaniya fa akan wannan batu na climate financing, wato kuɗaɗen raya muhalli. Ko kuna da masaniyar cewar a shekarar 2020 an fitar da biliyan 632 don ganin cewa an raya wato muhalli, amma kuma Afirka tana da kashi 5% na wannan kuɗin? Lallai akwai jan aiki a gabanmu, kuma mutane ya kamata a ce sun waye da wannan kuɗaɗen na climate financing. To, yanzu kuma za mu je ga zangonan da muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki, musamman a gwamnatance, don ganin cewa su ma sun magance mana wannan matsala na sauyin yanayi. Bari mu je ga Climate Blueprint. Barkamu da shigowa inda muke tattaunawa da masu ruwa da tsaki, wato Climate Blueprint. A tare da mu yau akwai Ibrahim Abdullahi Sheleng, wanda ya kasance SSA to the President on Climate Finance and Stakeholder Engagement, wato babban mai ba da shawara akan kuɗin raya muhalli da kuma yadda za a tattauna da masu ruwa da tsaki. Barka da shigowa, Malam Ibrahim, ko Mr. Ibrahim zan ce ma?
Barka dai, to kowanne dai.
To, Malam Ibrahim, mu duba akan wato kuɗin raya muhalli, climate financing. Shin akwai tsare-tsare ko ƙudurorin da aka tanada domin ganin cewa an tafiyar da waɗannan kuɗaɗen, sannan kuma ta yaya za a jawo wato hankalin masu ruwa da tsaki?
To maganan climate finance, lallai dai akwai policies da yawa da gwamnati suka sa. Tun 2021 an yi Climate Change Act. Climate Change Act din ya sa an establishing National Council on Climate Change, which is the focal point for all matters relating to climate change a Nigeria. Yanzu National Council din yana sun setting policies in place so that Nigeria za ta iya ta samu climate financing. Lallai ma jiya na nan da Minister na Finance da DG na National Council na Climate Change din maganan batun activation na Climate Change Fund. Climate Change Fund din abin da zai yi, zai iya ya mobilizing mana foreign funding da kuma domestic funding ma climate action. And so these are one of the steps that gwamnati za su yi. Akwai kuma carbon market activation. Ni kuma na dawo ni ne secretary na Intergovernmental Committee na Carbon Market Activation Plan. Carbon Market Activation Plan din, Allah ya yarda, by the time an gama yin activation, gan zai iya jawo ma kasan kuma foreign direct investment da kuma za mu samu mu yi meeting nationally determined contributions ɗinmu da muka yi signing da United Nations. So duk abubuwan nan in mun samu mun yi, za mu iya mu jawo climate finance zuwa ƙasar.
Ya za ku yi ƙoƙarin ganin cewa kun tabbatar da wato amana da gaskiya, transparency and accountability akan hakan? Saboda zaka ga da dama ana maganan funds, funds, amma da zaran an samu wannan funds ɗin kuma, to transparency sai ya zamana abin da ake fama da shi, a je a dawo, a je a dawo.
Ai ainihin climate finance din yana bukatan transparency da accountability. Ba kaman normal development financing da za a ba ma mutum loan ko wani abu haka. Abin da ake yi da climate finance typically, mutum zai aiki kafin a biya kuɗin. Amma kuma gwamnati kuma suna so su muna so mu yi activating abin da ake kira Climate Accountability and Transparency Portal. So portal ɗin nan, duk kuɗaɗen da suke shigowa Nigeria za a yi uploading akan portal ɗin nan, so kowa zai iya san cewa ainihin ga kuɗaɗen da ya shigo, ga inda ya kamata kuɗaɗen nan su yi amfani. Kuma ya kamata kuma duk subnational level, so duk states su yi implementing su ma climate change policies nasu. Idan ya yi implementing policies ɗin nan, zai provide a framework so that as kuɗaɗen nan suna shigowa a ƙasar Nigeria kuma suna zuwa states da local government, akwai accountability da transparency. Kuma ya kamata kuma duka 'yan local government da state, kowa ya sanar da kanshi da batun maganan climate finance da climate action ma in general, so that in za a yi project a wani wuri, in za a yi project a local government ko za a yi project a state, ya zamanto cewa duk 'yan kasan sun san cewa gashi gashi ainihin kuɗin climate finance zai yi. Kamar yadda ake yi da sukuk yanzu, ana sa signboard yanzu a ce an gina hanya, amma kuɗin an yi amfani da kuɗin sukuk. So irin abin da ake buƙata kenan da climate finance. Don climate finance yana shafin mu duka.
Yau wato kai magana akan wato stepping down to local government, daga matakin wato ƙasa zuwa jihohi har zuwa local government. To ta ya za ku tabbatar da cewa wa'annan kuɗaɗen idan an samar da su kuma in an same su, an amfani su wa'anda suke fuskantar wannan matsala ta sauyin yanayi sun amfana, wato vulnerable communities kenan?
Dole sai da stakeholder engagement. So part of climate finance din, dole sai ya engage in stakeholders, kuma especially kamar za a ce za a yi carbon market, inda ainihin za a yi projects na carbon markets nan, za a zauna da local community a yi sensitizing ɗinsu su san ainihin me yasa ake yin projects da ake yi a locality ɗinsu, don su ne ma za su yi protecting projects ɗin nan.
To Malam Ibrahim, Mun gode. Sannan kuma kun ga tattaunawar da muka yi da shi, inda ya ce tabbas gwamnati tana da wato ƙoƙarin da take yi don ganin cewa an samar da kuɗaɗen shiga don magance matsalolin muhalli da kuma sauyin yanayi. To, yanzu kuma bari mu je ga wannan wurin da muke son gani. Wuri ne wanda muke tattaunawa akan wurare masu kyawun gani. Wasu wuraren kuma sun gurɓace sanadiyar sauyin yanayi. Bari mu je ga zangon Do You Know. Barkanmu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Kafin a tafi hutu, kun ga wannan wuri da aka kawo muku, wato Joburg, Johannesburg a South Africa yake. Wannan wuri, abin da ya sa muka ɗauko shi a cikin wannan wuri na Do You Know, saboda wuri ne wanda yake da sustainable solar public transport system, wato yana da tsari mai kyau na sufuri wanda aka ɗora shi akan sola. Sannan kuma yana da wurare kore, kuna ganin shi? Kusan duk garin haka yake, haka kuma aka tsara shi. Sannan kuma kashi 30 na wannan wuri ana ƙoƙarin maida shi eco-friendly. Da fatan mu ma za mu yi ƙoƙarin ganin cewa mun gyara jihohinmu da kuma ƙasarmu. To, yanzu bari mu je ga inda muke duba akan wa'anda suke da fikira da kuma ƙirƙira don ganin cewa an magance matsala na sauyin yanayi, wato zangon Climate Champions.
Hi lovelies! Adalci yana da muhimmanci musamman ma a cikin al'umman da ke da yaruka daban-daban da kuma mutanen da suke da ƙarfi daban-daban. Yau gani na zo tattaunawa da wani matashi wanda yake ganin cewa ya ba da nashi gudunmuwa akan abin da ya shafi adalci, musamman ma akan yanayi. Gani na zo tattaunawa da wani matashi mai suna Sani Mustapha Jani. Ku biyo ni don yin magana da shi ku ji abin da za mu tattauna. Let's go.
Sunana Sani Mustapha Jani, kuma I'm a climate activist. Ina advocating ne kan rajin kare canjin yanayi. Amma na fi specifically na fi magana kan climate justice. Ina babban buƙata ta da burina shine matasa su involving cikin wannan abu. Saboda muna there is a need of what youth participation a shi kanshi climate justice advocacy. Matasa suke da voice da za su yi amplifying duniya ta ji ta yadda za a kawo wannan magance wannan matsalar da muke fuskanta. Kaga kenan tunda matasa su ne ƙashin bayan al'umma, kowa ya sani.
Sannu ku, ina yini? Hi, hello, sannu, ina yini? Ya kuke? Ya studies ɗin? Na zo na da kai gaskiya sai as usual da mutanenka. Na zo ne musamman mu ɗan tattauna akan activities ɗin da kake akan climate justice. A taƙaice Sani, I would really love to know, shin menene abin da ya jawo ra'ayinka na shiga cikin wannan activism ɗin na climate justice?
Abin da ya jawo ra'ayina na shiga wannan yaƙin abin nan canjin yanayi shine tun ina university, tun ina jami'a, dama kusa ina karanta geography ne. So ina da interest kan climate science, saboda a taƙaice ba laifi na ɗan ilimi kan climate science. So kuma duba da environment da na tashi, saboda na tashi a ƙauye, rural environment, na yi noticing ɗin cewa da yawa al'umman mu da ke zanne cikin karkara su da are vulnerable to climate.
Okay. Shin, Sani, wani project kake handling right now dangane da climate justice? Da akwai wani community da kake yi ma wani aiki ne na ƙwato musu 'yanci ko dai haƙƙinsu?
Eh to, a halin yanzu dai ina ƙoƙarin in na yi implementing ɗin project. Project ɗin ba wani project ba ne, ƙarami ne, amma dai za a ce mai babba.
Saboda duk abin da zaka ka fara shi from local level. Shi abin da ke son gana, ina son organizing in town hall meeting wanda za mu engaging in stakeholders da kuma government agencies. Both NGOs ma duk za mu iya inviting ɗinsu.
Shin a taƙaice za ka iya ba mu wani success story da ka samu, musamman ma a cikin wannan aiki na climate justice, dangane da wani community da ka taimaka musu na kwatan musu haƙƙinsu?
So over the years, gaskiya alhamdulillah na dan samu success, saboda kusan ni kaina last year na samu dama an yi featuring ɗina as eco champion a ƙarƙashin wata ƙungiya da ake cewa Nigerian Environmental Summit Group, NESWECH, wanda suka selected ɗina a cikin mutum 30 a Nigeria kan aikace-aikacen da muke yi, kuma dai part of climate justice ɗin ne yake ya kai ni a wannan wurin. Then bayan nan, daga baya na zo na shiga wani project under UNICEF, ana ce mai YPAT, Young People Action Team.
Shin wanne project ne wanda ka taɓa yi a cikin community da ya standing out ko ya fito da wani nasara da mutane suka gani, mutane aka yi yabo 'yan cikin garin da kuma waje? In za ka iya ba mu misalin ɗaya ko biyu.
To alhamdulillah, gaskiya a project da dai tunda yawanci da ma sai na fara wannan abubuwan ina teaching as a voluntary classroom teacher. So daga ciki dai abin da san na yi ƙoƙari na yi kafin akwai ɗaliban da na yi ina tunanin last year. Su wa'annan lokacin na ɗauko su train ina ba su lokacin muna ware lokuta muna ɗan yin organizing ɗan program haka tare da su kan yadda su ma dai zan nuna musu cewa suna da muhimmanci da za su ba da gudunmuwa. So wannan abu ne ban manta, har daga ciki su shugabannin makaranta suke ganin a'a, ta wannan abun kamar abu ne mai kyau da aka fara kawo wanda ba taɓa yin shi ba. Har an fara mobilizing ɗin yara, sun fara ƙoƙari. Ina ji ban manta yaran ma dai sun gama yanzu, amma dai gaskiya shi ma wannan project wanda ta sanadiyar shi ma ne bayan na tafi service ban dawo ba, sai na zo da kawai makarantar, ba san suwa suka kawo wannan project ɗin ba, suwa suka waye, sun zo su an dasa itatuwa sosai a makarantar da babu wani, saboda makaranta baya ma ta samu matsala na shi wannan canjin yanayin ya affect ɗinta, an samu wani iska mai ƙarfi ya lalata makarantar. Amma daga baya da aka zo aka samu aka gyara ta, wasu ƙungiya suka gyara ta, kuma sai aka zo ban san su suka sa wani itatuwan suka dasa su ba. Da na zo da wannan abu na ce wannan ai project ne mai kyau. Haka ne involving din student din, yanzu haka kusan ina leading din wannan abun, wanda ƙoƙari na in da za a kula da wannan itatuwan da aka dasa sun tafi.
To, Sani, wani ƙalubale ka fuskanta a yanayin wannan aikin da kake na climate justice, kuma wani irin shawarwari za ka ba wa mutanen gari?
To gaskiya ƙalubalen da ke fuskanta suna ɗan yawa, amma dai in summary dai gaskiya kamar lack of cooperation. Yawanci ina samun ƙalubale ɓangaren wannan, saboda mutane su fahimta ma kan shi wani aiki ne, tunda abin da muke yi kusan yawanci muna shiga rural communities, kuma kin ga yawanci ilimin su masu ma fahimci abin suna da ƙarancin wannan abin. Sai na biyu, issue na youth participation akan shi kanshi climate action, balantana har a zo kan climate justice advocacy, shi ma gaskiya wani abin ne.
To, mun gode sosai Malam Sani, thank you very much da lokacin da ka ba mu. Kun dai ji abin da Malam Sani ya yi magana a kai, ya ce shi wannan climate justice ɗin ya kamata a yi proper implementation inda za a dinga kawo mutanen gari ɗaukin da ya kamata a kuma lokacin da ya cancanci an kawo musu wannan ɗaukin. To, ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu miƙa ku ga Zainab inda za ta ci gaba da kawo muku sauran shirin da muke da shi a wannan shirin na Climate Change Africa.
Gaskiya Malam Mustapha Jani, kana ƙoƙari. Kun ga wani sabon tsari da aka fitar da shi na climate justice. Wannan matashi da kuke gani shi climate justice advocate ne, wato wa'anda suke bibiya na ganin cewa an tabbatar da wa'annan kuɗaɗen sun kai ga inda ake so, musamman ma wa'anda suke fuskantar wannan matsala na sauyin yanayi. Kuma ba kuɗaɗe ba, ayyukan da gwamnati ta yi alkawarin cewa za ta yi akan sauyin yanayi an yi, in ba a yi ba sai bibiya daga wannan wuraren har ya zuwa ga gwamnati. To wannan sabon wuri ne, ko in ce sabon tsari ne fil, kuma matasa dama gare ku, kuma za ku iya shiga wannan fannin. To duka duka da wannan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, amma bari mu ɗan koma baya mu ga abubuwan da muka kawo muku daga farkon shirin har zuwa yanzu. A farkon shirin kun ga tattaunawar da Abdul ya yi da wasu daga cikin unguwanni waɗanda suke fuskantar matsala ta ruwa wanda yana afkuwa ne sanadiyar sauyin yanayi. Sannan kuma Zulaika ta tattauna da Malam Musa Salihu inda ya ce akwai tsare-tsare da aka ajiye don ganin cewa an samu wannan kuɗaɗen raya muhallin. Sai kuma muka zo ga tattaunawar da muka yi a Climate Blueprint da Malam Ibrahim Shalank, inda ya ce gwamnati ma tana da tanade-tanade da take yi don ganin cewa an magance wannan matsala ta sauyin yanayi, sannan kuma an samu kuɗaɗen shiga kuma an alkinta su yadda ya kamata. Sannan muka je ga wannan fannin na Do You Know, inda muka ga Joe Buck, Wani gari ƙayatacce a South Africa wanda suka yi tanadi mai kyau don ganin cewa an magance wannan matsala na sauyin yanayi. Sannan muka zo ga wannan lokaci da muke ciki da Malam Sani Mustapha Jani. Amma kar ku manta ku bibiye mu a kafafen sada zumunta ko ta Facebook, Instagram ko kuma TikTok. Sannan kuma kuna da shawarar da za ku bayar, za ku iya bayarwa a kan handles ɗinmu. In ma kuna son ku shigo cikin shirin ne, duk dai ƙofa a buɗe take ga wanda yake so. Da wannan zan bar ku da weather forecast. Sai an jima.